Yau za mu yi magana akan ɗalaƙatul wajhi, ma'ana sakin fuska na Annabi sallallahu alaihi wasallam, yawan yin murmushi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance daga cikin kyawawan ɗabi'un shi, daga cikin tausasan halayen shi, ya kasance mutum ne mai yawan yin murmushi. Sannan kuma bai taƙaita a kan shi ba kaɗai, balma ya shiryar da al'umma, ya shiryar da al'ummar shi kan yin murmushi. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa mana a hadithi cewa tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa, murmushinka akan fuskar ɗan uwanka sadaqa ne. Ma'ana ka haɗu da ɗan uwanka, ka yi mai ɗalaƙatul wajhi, ka yi mai al'ibtisama, ka yi mashi murmushi, to wannan sadaka ne. Tamkar ka ɗauki wani abu ne daga aljihunka ka ba da sadaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiryar da al'umma kan yin hakanan. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mama a cikin wani hadithi cewa la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an walau an talqa akhaka biwajhin talaqin. Yake cewa kakkure na kyawawan ayyuka, kakkure na kyawawan ayyuka komin ƙanƙantar su. Ma'ana kakku ga cewa a'a wannan ƙanana ne ku ƙyale su ba kwa yi su ba, a'a kakku rena su, saboda ƙanana ƙananan abubuwa su ne ke girma su zamto manya. Sannan kuma idan ƙarami ya samu, kuma wani ƙaramin ya samu, kuma wani ƙaramin ya samu, to su ne sai su haɗu kuma su zamto manya, su zamto sun taru sun zamto babban aiki. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mamu la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an. In dai ya kasance abu ne na aiki ne na alkhairi, to kaka yarda ka rena shi ko mun kankarta shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me walau an talqa akhaka bi wajhin talaqin, ko kuma a wata riwaya bi wajhin taliqin. Ko da kuwa ka haɗu da ɗan uwanka ne da fuska sakakkiya, da sakakkiyar fuska, ka haɗe shi, ma'ana ka yi mashi murmushi, sadaka ne. Ma'ana mai muke so mu isar a nan niya? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mu yawan yin murmushi ga 'yan uwanmu wa'anda suke abokan mu'amala, ga 'yan uwanmu musulmi muminai, ga 'yan uwanmu wa'anda muke tare da su. Sannan kuma ko ba komai a cikin yawan yin murmushi, to yakan kasancewa miftahun ne, wani mabuɗi ne na samun na wata ƙofa wadda take a buɗe. So da dama ƙofar da akan same ta a buɗe, idan mutum ya saki fuskar shi a ƙofar, to za a iya buɗe mashi. So da dama wani abin tsiya-tsiya ba ya bada shi, wani abin ƙarfi-ƙarfi ba ya bada shi, wani abin turɓuna fuska, cishe fuska da wane ne duka ba ya bada shi. Amma idan ka zo ka saki fuskar ka, idan ka so ka yi ɗalaƙatul wajhi, to wannan sai ya sa mutum sai ya ga a to ai wannan ne yana da kyawawan ɗabi'u, wannan ai ba tilasta mu yake so yayi ba, a'a wannan ai da murmushi da fara'a ya zo. Shimfiɗar fuska, kamar yadda Malam Bahaushe ke cewa, ta fi shimfiɗar tabarma. Abinda baka same shi ba, abinda ƙarfi bai baka shi ba, to insha Allahu sakin fuska ya baka shi. Sakin fuska ko ba komai 'yan uwa koyarwa ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ɗabi'a ce tashi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma wani abu ne wanda duk wanda ya kasance ya siffanta da shi, to insha Allahu zai samu me? Zai samu soyayya a gurin mutane. Amma saɓanin idan ya kasance mutum wajhuhu abusan ƙamɗarira, ko ina yake fuskan shi a murtuke, fuskan shi a to wannan kam gaskiya ba ya samu soyayya ba yadda ya kamata a gurin mutane. Ko da kowa, ko da dai da kyau a ƙara da wanka, ko da akwai kyawawan ɗabi'u, to kuma a saki fuska. Wannan zai sa a samu soyayya a gurin mutane. Allah ta'ala ya samu dace, ya ba mu ikon yin koyi da wannan ne kyakkyawar ɗabi'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yawan yin murmushi da kuma sakin fuska ga al'umma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.